Harbawa a kowane ɓangare. Har-haren ƙasar Isra'ila ne sun faɗa galibinsu a birnin Tehran da garin Mashhad da ke arewa maso gabacin ƙasar da kuma waɗansu wurare da Isra'ilan ta ce daga nan ne ake halba musu makamai masu linzami zuwa ƙasar su a yammacin ƙasar. Ministan kiwon lafiyar ƙasar Iran ya tabbatar da cewar mutum 224 ne suka rasa rayukansu, galibi mata da ƙananan yara, sai kuma waɗansu dubunai da suka samu raunuka. Ƙasar ta Iran ta tabbatar da mutuwar shugaban hukumar leƙen asirinta a sabbin hare-haren da Isra'ila ta kai a yammacin ranar Ladi. Brigadier General Mohammed Kazemi ya rasa ransa da mataimakinsa Hassan Mohagik. A ɓangaren ƙasar Isra'ila, mutane 17 ne suka rasu, wasu ɗaruruka suka samu raunuka tun daga ranar Juma'a, a cewar hukumar ƙasar. Ana ganin batun yaƙin na Isra'ila da Iran shine zai mamaye zaman taro na G7 da zai gudana a ƙasar Canada.
To, shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Vladimir Putin na ratsa ya tsoma baki cikin rikicin domin kawo ƙarshen rikicin. Trump, wanda ya faɗa jiya Lahadi cewar bai cire tsammanin ƙasarsa ta shiga a dama da ita ba. Yayin da shirin sulhu kan batun nukiliyar Iran ya wargaje, Trump ya nemi ƙasar ta dawo kan teburin sulhu. Ƙasashen Jamus, Faransa da Birtaniya sun ce a shirye suke su shiga tattauna diflomasiya da Iran domin dakatar da rikicin da ke ƙarar ruwa tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya faɗa a ranar Asabar cewa sun fitar da shawarar tattaunawa da Iran cikin gaggawa kan batun nukiliyar ta, yana mai cewa har yanzu akwai damar da za a iya amfani da ita. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Sama da mutum 100 ne aka kashe a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai garin Yelewata da kuma Daudu a ƙaramar hukumar Guma na jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A cewar shugaban ƙaramar hukumar Taguma Maurice Obwa, sama da 'yan bindiga 200 ne suka kai hare-haren a tsakiyar daren Juma'a zuwa safiyar Asabar. Ya ce baya ga fararen hula da aka kashe, akwai sojoji biyu da jami'in civil defense ɗaya da maharan suka kashe, sannan kuma wani ɗan sanda ɗaya ya ɓatar dabo.
I lost almost 100 and something persons so far in the last attack in
Sama da mutane 100 ne aka kashe mana a Yalwata. Har-hare biyu muka fuskanta a rana guda. Na farko a yankin Daudu, amma jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin korarsu. Bayan sa'a 1 zuwa 2 muka samu labarin an kaiwa garin Yalwata hari. Maganar nan da nake da kai, akwai sojoji da dama a garin Daudu, kuma akwai 'yan sanda a Yalwata.
And we also have some police presently in Yelwata.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, ta bakin babban daraktan ta a Najeriya Malam Isa Sunusi, ya buƙaci gwamnati ta ɗauki matakin daƙile zub da jinin da ake samu a jihar.
An zubar da jini ya isa haka. Ya kamata gwamnati, idan ma dabarun da take amfani da su, ya kamata yanzu ta gane cewa ba sa aiki, dabarun tsaro da ake aiki da su a Benue. Ya kamata a samo sabbin hanyoyi. Abu mafi muhimmanci shine waɗanda suke aikata wannan abun a zaƙulo su, ko su suwaye, a yi musu hukunci ta yadda wasu za su gani su gane akan cewa bayan da za ka yi ka kashe ɗan Najeriya ka tsira lafiya.
Jihar Benue dai na daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya, musamman a rikicin manoma da makiyaya da kuma na ƙabilanci. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To, har-haren dai an kai su ne a jihar Benue ba Naija ba, kamar yadda muka yi kuskuren faɗa, da fatan za a yi mana afuwa. To, a Najeriya, wasu manyan 'yan bindiga sun ajiye makamansu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina bayan wani zaman sulhu da ya gudana tsakanin 'yan bindigar da kuma shugabannin al'umma a ranar Asabar da ta gabata. Tuni 'yan bindigar suka saki mutane 15 da suka yi garkuwa tare da miƙa wasu da suka yi garkuwa da su. Wakilinmu Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto a kai.
Comrade Hamisu Sa'idu Batsari na ƙungiyar tabbatar da zaman lafiya ta hanyar amfani da maslaha ba makami ba a Najeriya na cikin waɗanda suka halarci taron sasantawar.
Kamar da suka kawo kansu suka nema, to suna son al'umma su yi musu afuwa din. Sannan ita gwamnati ta yi adalci ta fuskar kayayyakin ayyukan more rayuwa irin asibiti, ruwa, makaranta da sauransu. Shi Ado Aleru, wanda yana daga cikin waɗanda suka je wannan wuri din, yake cewa ya kamata a ce yanzu da aka tuba, to a kankare musu wannan sunan na 'yan ta'adda da ake kiransu, tunda sun yi alkawari cewa za su dakatar da duk wayancan miyagun ayyukan nasu da suke yi. Sun ba mu mutum 15 da ke hannunsu, wanda ya haɗa mata da kuma ƙananan yara.
Sannan kuma sun ba mu makamai kirar AK-47 guda huɗu, sai kuma mashin gun guda ɗaya.
Shi ma Sani Abdu Dan Musa ya nuna jin daɗinsa dangane da wannan sulhu.
Tsakani ga Allah, al'ummar Dan Musa mun ji daɗin wannan sulhu, saboda mutane da yawa suna ta jin daɗi, suna addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan shi ne ƙarshen wannan matsalar tsaro da ake da ita.
Ita kuwa nata ɓangaren gwamnatin jihar Katsina ta bakin kwamishinan tsaro da Tanasir Mu'azu Dan Musa ta ce tana maraba da wannan tsari.
Shi mai girma gwamna ai daman ba abin da ya fi so kamar mutanen jihar Katsina zanna lafiya. In sun ce a zanna lafiya da su lafiya lau, za a ba su dama ci gaba da bada haɗin kai, a ci gaba da tsoron Allah, kuma a yi abin da ya kamata, a ci gaba da kuma ba gwamnati haɗin kai yadda za a samu zaman lafiya a jihar Katsina.
Idan dai ba a manta ba, a bayan irin wannan sulhu a ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
To kusan mako guda bayan dakatar da bada takardar biza ga ƙasashe bakwai na Afirka, gwamnatin Amurka ƙarƙashin Donald Trump na shirin sanya wasu ƙarin ƙasashe 24 daga Afirka, ciki har da Najeriya, a jerin waɗanda za a haramta wa takardar izina shiga ƙasar. Jaridar Washington Post ta rawaito cewa bayan ya sanya mata hannu a jiya a shekaran jiya Asabar, sakataren gwamnatin Amurka Marco Rubio ya aiki da kofin takardar ga ofishoshin dakadancin ƙasashen da matakin ya shafa. Ƙarin ƙasashen da matakin shugaban Amurka zai shafa sun haɗa da Najeriya da Angola da Benin da Burkina Faso da Cape Verde da Kamaru da Ivory Coast da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Djibouti da Masar da Ethiopia da Gabon da Gambia da Ghana da Liberia da Malawi da Mauritania da kuma Jamhuriyar Niger. To mutane tara ne farar hula da ke cikin balaguro da suka hada da wani malamin makarantar boko mayaƙan da ke ikirarin jihadi suka kashe a ranar Juma'a a kudu maso yammacin ƙasar Nijar, a kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. Maharan su farma wasu motocin sufuri ne da ke safara tsakanin Makalondi da Torodi, yankin da yake yawan samun har-haren 'yan ta'adda. Ibrahim Tulo ya haɗa mana wannan rahoto.
Harin da ya rutsa da mutanen da ke cikin motocin sufuri ɗauke da fararen hula ya wakana ne a ranar Juma'a da ta gabata a tsakankanin Makalondi da Torodi, a cewar wata ƙungiyar malaman makarantun boko a cikin sanarwar da ta fitar, inda suka nuna alhinin mutuwar abokin aikin nasu. Sannan ƙungiyar ta rada da cewar wani malamin makarantar guda ya samu rauni, an isa da shi birnin Yamai domin yi masa magani. Da Torodi da Makalondi suna cikin jihar Tillabéri ne a yankin iyakar ƙasashen nan guda uku da suka hada da Nijar, Burkina Faso da Mali, inda mayaƙan da ke ikirarin jihadi masu alaka da Alkaida ke yawan kai hare-hare. Ko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, dakarun ƙasar ta Nijar sun ce sun kashe 'yan ta'adda guda 13 a ranakun 8 zuwa 14 ga watan na Juni da muke ciki, a wani samamai da suka kai a wuraren haƙar zinare ba bisa kan ka'ida ba a ƙauyen Tege na jihar ta Tillabéri. Haka kuma ta shaida kashe wani gungun 'yan ta'adda da ake tsaka da basu horo a jihar Dosso a kusa da iyakar tarayyar Najeriya. Ƙasashen uku da suka haɗe a ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ta IS sun bayyana kafa wata rundunar tsaro ta dakaru 5,000, kuma dakarun ƙasashen ɗaiɗaiku na ci gaba da farma 'yan ta'adda a wannan yanki.
Taho gama tsakanin manyan motoci biyu a Ivory Coast ya yi sanadin mutuwar mutum 14. Majiyoyi da dama a ƙasar sun ce hadarin da ya auku ranar Asabar a kusa da Agboville da ke kudancin ƙasar. Alkalma da jami'an kashe gobara suka fitar sun nuna aƙalla mutum 18 ne suka samu raunuka, shida daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Gina Conakry, Janar Mamadi Doumbouya, ya sanar da kafa hukumar za ta kula da shirya zaɓen raba gardama da ranar 21 ga watan Satumba. Malam Cillo ya shigo taken labarin wasanni.
Umar Sani da aiki.
A gaishe ka.
To za mu fara da labarin wasannin, musamman batun cin kofin kungiyoyi na duniya da yake yana gudana a ƙasar Amerika, inda aka fara gasar ne a daren Asabar wayewar Ladi. Dan wato kun san lokacin tsakanin wannan ƙasashe namu da ƙasar Amerika akwai tazara sosai, shine yasa aka fara wasan wato a ƙarshen daren Asabar wayewar Ladi.
Wato sai cikin dare.
Wato shine dai karon farko na wannan gasa ya haɗa Al-Ahli ta ƙasar Masar da Inter Miami ta ƙasar Amerika, wato ta su Lionel Messi, inda anan aka yi kare jini biri jini, saboda wato an dai tashi wasan banza da banza. Dukkan ya ƙoƙarin da ɓangarorin guda biyu suka yi wato na sa maki, amma abin ya haskara, musamman ma dai zakaran da aka yi so a gani ya haska sosai, Lionel Messi, ya iya ƙoƙarin shi, amma kuma golan ƙasar Masar din ya ce shi ma ba zai bari a mai irin wannan wato cin kashin kaji ba. Dalili kenan wato aka dai tashi banza da banza. Sai dai wani wasan da ya ɗaukan hankali, ko kuma in ce yanda aka zara kwallaye sosai, shine tsakanin Bayern da Munich da Auckland City ta New Zealand, inda aka tashi 10-0.
Wato kamar dai wasan balon ƙwallon society kenan. Sai kuma wato sai kuma tsakanin PSG da Atletico, wato Atletico ta sha kashi sosai a gaban PSG da ƙwallo 4-0, inda ita ma wato kun san ita ce zakaran Turai, PSG kenan, ba abu mamaki bane ba. Sai dai ana ga kamar a zira ma Atletico huɗu ba sa ko ba, shi ma dai abu mamaki ne. Sai kuma wasa da ya gudana tsakanin wato Palmas da Porto, Palmeiras da Porto, inda aka tashi banza da banza. A yau kin Litinin akwai wasa da za a yi tsakanin Botafogo Stel da ita da Stel Sonder FC. Wato sana akwai kuma Chelsea da Los Angeles da za su kara, sai kuma Boca Juniors da Benfica. Mu dai shirya ma masu sauran mu cewa waɗannan wasanni za su gudana ne daga ranar 15 zuwa ga wannan watan zuwa 13 ga watan gobe. Inda ƙungiyoyi 32 aka ɗauka a nahiyoyi daban-daban suka zo domin su kara wannan kwambala ta cin gasar kofin zakaru, wato na club club, waɗanda kuma FIFA ta shirya wannan wasa. Sai dai iya shan suka wannan wasa saboda mi? Saboda an ce 'yan wasa wasa ya musu yawa, ba a bar su ba su da sukunin hutu. Don haka David Tere, shugaban ƙungiyar shahararrun 'yan ƙwallo na Turai, wato professional kenan, yake ganin cewar ya kamata in za a yi wannan a shawarci 'yan wasan saboda aiki ya musu yawa kuma ba su da hutu. To ita ko FIFA hawa ma tana hasashen cewar wannan kwambala za ta kai ga wato club 48 a shekara ta 2029 a nan gaba kenan.
Haka.
To sannan kuma wato ƙungiyar da ta lashe wannan kwambala ko gasa za ta samu tsabar kuɗi miliyan 115, wanda babu wata wasan league league da ko kuma kwambala ko kuma gasa ma da ake samun irin wannan kuɗi a club club dai. Saboda ko PSG da ta lashe kofin zakarun Turai miliyan 90 ta samu, wannan za a samu 115 cir.
To kai a gaishe. To a wannan Litinin an shiga rana ta huɗu da yaƙi ga dangadan tsakanin Isra'ila da Iran, inda kowanne daga cikin ƙasashen biyu ke amfani da manyan makamai don kaiwa farmaki akan manyan biranen ƙasashen. To domin yin dubi a game da wannan rikici da ake ganin cewa muddin ba a dakatar da shi ba zai kai ga shafar ƙasashe da dama. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da tsohon jakadan Najeriya Iran, Alhaji Abubakar Cika, ga kuma yadda zanta wasu ta gudana.
Alhaji Abubakar Cika, kamar wannan harin da Isra'ila ta kaddamar akan Iran, ya zaka fasara shi?
Wannan yaƙi, ina tabbatar ma Malam Abdulkarim, abin da ya zai riƙe kowa, Amerika ta yi ma Isra'ila magana. Kuma har gobe a koma ma wannan magana, Isra'ila dai ba daidai na bai tana ɗaukar hukunci ga kanta. Sannan ba shi yiwuwa Netanyahu bai jin magana kowa, an bar shi duniya sai abin da yi. Saboda yanzu ka ga ICC nan tana buƙati, amma yana yawo ƙasashen duniya, babu ƙasar da matan nuna wai ta kama shi saboda ɗaya goyon bayan Amerika waɗanda.
Dama akwai tsamin alaƙa tsakanin Iran da Isra'ila. Ana ganin cewa wannan tsamin alaƙar shi ne dalilin da sa Isra'ila ta ɗauki mataki na ganin cewa ta afkawa Iran, yayin da ita Isra'ilan ke cewa ta kai harin ne saboda ta tabbatar da cewa shirin nukiliyar Iran ya gurgunce.
Ka san shi wannan dai nukiliya abin ne wanda ya san ita kanta Amerika da ƙasashen yamma, har ita kanta proxy ɗinsu ita Isra'ila. Ka sani in ba United Nations General Assembly ba, babu inda wai mutanen Amerika ka zama tare da mutanen Iran. Amma sai gashi abin da ya ba kowa mamaki, an fara zama ana tattaunawa tsakanin Amerika da Iran a Oman. To, yanzu shin wannan abin wanda ya zan shi Netanyahu ya yi, ai kaga tsokana ce. Wanda ya zan kamar buntumin zuma ne, yanzu an ka riga an ka buɗe.
Ita Isra'ila tana ganin cewa mataki ne da ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka ta tabbatar da cewa ko ta halin kaka an hana Iran mallakar fasahar nukiliya, saboda haka dole a yi amfani da ƙarfi a kawo ƙarshen wannan shiri.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta mata wannan tayi na basu bari ba su bari ba. Ita kanta Isra'ila sau nawa United Nation suna declaration game da wasu abubuwan nasu, suna sharewa, suna kin magana United Nations General Assembly. Sau da yawa ake cewa ya kamata a kawo ƙarshen faɗan ita kanta Isra'ila da sauran ƙasashen Laraba. America ta vetoing. A zo General Assembly wanda ya zan kusan ƙasa 195, sai ƙasa kusan 180 sun yi supporting, amma America ta vetoing.
Faɗan da ake yi kusan ana iya cewa tsakanin Isra'ila da kuma Iran kowanne yana amfani da iya ƙarfinsa. A nan me ka hango game da makomar wannan yaƙin?
To, ita kanta Iran duk abin da ta je ta halba daga Iran ta halba shi, za a ga cikin mintuttuka kaɗan ya kai ko Tel Aviv ko ya kai Haifa, kuma in ya kai mitin ɗin target kuma ya yi musu barna. Sannan su kansu Isra'ila mafi yawanci fa sai sun yi amfani da military base ɗinsu Na Amerika wanda a nan Iraki. Sannan kuma kada ka mance Jordan, drones kusan guda 100 na Iran sun kai intercepting kada su kai Isra'ila. Sannan ita kanta Pakistan shekaran jiya ta ce akwai wasu makamai waɗanda ya zanna Isra'ila ne, ita kanta ma ta intercepting nasu.
Ita Amurkan ta ce dai a yau ba ta cikin wannan yaƙin, babu hujja da kuma ke tabbatar da cewa suna ciki.
In mai haɗi mahaukaci ne, to mai saurare fa? Ai kowa ya san wannan haɗa wanda ya zan Isra'ila ke yi da sanin Amerika ta yi shi.
Bari mu je ga ƙasashe kawayen ita, misali musamman Rasha. An san ta ana cewa ta taimaka wa Rasha sosai a yaƙin da take yi da Ukraine. Akwai yiwuwar Rashan ta irin wannan taimakon domin tunkara Isra'ila?
Matsawa Amerika ta shigo ko kuma ƙasashen yammaci sun ka shigo, dole ƙasashe wanda ya zan Iran ke kawantaka da su, irin China, irin Rasha, duk waɗanda shigowa za su yi.
Ambasada Abubakar Cika, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da ka bamu.
To, na gode ƙwarai da gaske.